Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu gabatar muku da jawaban Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah na ta'aziyya tare da jajantawa game da kisan gilla na ta'addanci wanda aka yi wa ɗan uwa Sheikh Ibrahim H. Musa, ɗaya daga cikin malaman Ahlus Sunna wal Jama'a na jihar Gombe, inda maganganu masu cin karo da juna suke ta yawo cewar 'yan daba ne, 'yan ƙwacen waya, wasu su ce ainihin wasu ne daga cikin 'yan ta'adda, har ma an yi harbi da bindiga. To kamar da muka ce muku, muka kawo muku shiri ɗazu, idan wasu bayanai sun fito za mu gabatar muku. A gabanin maganar Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, Muhammad Abu Sharim ya wallafa a shafinsa na sada zumunta kamar haka: inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, babu harbi. A taƙaice ya fara kore cewar an harbi malam. Yake cewa yau yara masu ƙwacen waya sun shiga gidan babban malamin mu Sheikh Ibrahim H. Musa Albanin Kuri yau Laraba 9 ga watan 8 shekara ta 2023 da misalin ƙarfe 2 na dare. Kamar yadda makwabtansa suka faɗa mana, yanzu haka muna ƙofar gidansa, matarsa ta ce yau tana cikin ranar da ba za ta taɓa mantawa da ita ba a duniya. A gabanta suka caka masa wuƙa tana kallo. Wani daga cikin makwabtansa ya ce ya ji matarsa tana bugawa injiniya ƙofa ya zo ya taimaka ya kai shi asibiti. Sai suka fito mutanen unguwar don su kai masa ɗauki. Sai suka same shi, na ɗaya an caka masa wuƙa a ƙirjinsa, na biyu an sare shi a ƙafarsa ta hagu, na uku an sare shi a hannun hagu, na huɗu an caka masa wuƙa a wuyansa ɓangaren hagu. To yan uwa, wannan shine a taƙaice abin da ya faru da ɗan uwa marigayi Malam Ibrahim H. Musa, kamar da ɗan uwa Abu Shiram ya labarta. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ji kan malam, ya gafarta masa, ya sa ya huta, ya kuma tallafi zuriyarsa a bayansa. Muna kuma kira ga hukuma da ta gaggauta bibiyar waɗannan ɓarayi, a nemo su, a hukunta su. A ce ma a yi tracking a gano waya, duk wannan zai iya kaiwa ga ɓata lokaci yanzu, domin ɓarayin waya suna da dabaru da suke yi in sun ƙwaci wayan mutum wajen su lalata dukkan wata dama ta a yi tracking ɗinsu. Me zai hana a yi amfani da thumbprint a jikin gawarsa a gano su waye suka tattaɓa jikinsa? Za a iya amfani a wannan lokacin. Zai wahalar gaske a ce a wannan lokacin da muke ciki wani mutum bai taɓa zuwa ya thumbprint a hukumance ba, ko da kwata dalilin layin wayarsa da zai kira ne. Muna ba da shawara ga manyan malamai na ƙungiyar Izala irin su Sheikh Kabiru Haruna Gombe, irin su Sheikh Adam Muhammad Albani Gombe da sauransu, su ziyarci gwamnan jihar Gombe su kuma nemi alfarmar ya tsaya cikin wannan kes, ya tsaya da gaske wajen a gano waɗanda suka yi wannan aika-aika ta hanya wacce ta dace. Allah Ubangiji ya kyauta. Ba ta ɓata lokaci ba, bari mu sanya muku jawabin Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, Allah ya ƙara masa lafiya, game da wannan batu inda malam ya kokonta game da yawan kashe malaman sunna da ake yi da sunan wato ƙwace ko ƙwacen mota ko wani abu makamancin haka. Kamar yadda Gwani Aisami da ya faru da shi, ko ni nan na yi zargin cewar waɗannan yara ba wai mota suka nufata ba, shi suka nufata. Da za a tsananta bincike watakila a samu akwai wata kwangila a ƙasa. Muna da zargi akan wannan. Allah Ubangiji ya kyauta.
A babin amana, yan uwantaka ta addini, yakan kira ya ainihin wato faɗakar. A ashe zuwan nan da na yi Gombe da kuma haɗuwar da muka yi da shi, ashe shi ne na ƙarshen da ba za mu sake haɗuwa da shi ba. A in 'yan uwa ba su manta ba, a 'yan kwanakin nan, kwanakin baya da maganin ƙwacen wayan nan ya yi yawa, na yi wasu maganganu wanda har wasu suke ganin kamar na yi zafi akan abin da ya shafi wannan wato lamari ɗin, na abin da ya shafi lamarin ƙwacen waya da ake yi, wanda garin ƙwacen wayar wani lokaci takan kai ga mutum yakan rasa ransa, su masu ƙwacen su waya ɗin. So a yanzu dai bayanan da ke ƙasa a yanzu, abin da ake nuna mana cewa shi Malam Albani na Kure, wato ɓarayi ne irin wanda suke karɓan waya suka haura gidan shi, garin sai sun karɓi wayarsa kuma suka yi sababin rasa ransa. Ina rantse muku da Allah, ai ɗazu mun sa an sa ɗaya daga cikin karatuttukansa. Malam Albani yana daga cikin mutanen da Allah subhanahu wa ta'ala ya musu baiwa ta karatu, mahaddacin Alƙur'ani ne na yankan shakka. Kuma da yawa inda Malam Albanin Kure yana karatu, in aka ja labule Ya zamanto baka ganin mai karatun, jiyo murya kawai kake yi, wallahi za ka ɗauka Malam Kabiru Gombe ne yake karatu. So yana daga cikin mutanen da Allah ya yi musu baiwa a ta yadda da a ce Malam Kabiru Gombe benan duk matsayin da ya hau ta fuskar karatu da sautinsa da muryarsa, kana iya ɗauka cewa Malam Kabiru Gombe ne yake karatu. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi fahimtar karatu da iya fassara gurin karatu mai kyau, wanda insha Allah wannan shafin namu zai ba da gudunmawa wajen wato yada abin da Malam Albanin Kure ibari. Saboda haka ina daga cikin sanin da ne masa da alaƙar da muka yi da shi da kirkinsa da na sani da damuwarsa da addini da sunna, yana ɗaya daga cikin abin da wayuwar gari ne yau ɗin nan wannan lamari na shi ya taɓa ni ƙwarin gasken gaske. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana cewa wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi, kakku faɗa ga waɗanda aka kashe saboda ɗaga addinin Allah, amwatun, matattu ne, sai ce bal ahya'un, suna da rai, amma walakin la tash'urun, sai dai ba ku san wace irin rayuwa suke yi ma. Sannan ya ce wala nabluwannakum, wallahi sai na jarraba ku, bi shay'in, da wani abu, min al-khawfi, na tsoro, wal ju'i, akwai yunwa, wa naqasin min al-amwali, akwai tauyewar dukiya, wal anfusi, akwai hasarar rayuka, was samarati, akwai abinci 'ya'yan itace, wa bashir sabirin, Allah ya ce wa masu haƙuri bishara, alladhina idza asabatuhum musibatun, su ne waɗanda idan musiba ta same su, qalu, sukan ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi yasa muna ƙara maimaitawa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. So wannan kenan. Kafin Malam Albanin Kure, in yan uwa za su iya manta, akwai ɗan uwa Malam Umar Kumu wanda yake gabatar da karatuttuka a Afirka TV. Shi ma mutumin Gombe ne. Shi ma Malam Umar Kumu akan hanya da daddare aka kashe shi, mutumin Gombe ne. Mutane sun fara mantawa. Sannan kwanan nan ga rasuwar ɗan uwa Malam Gwani Aisami. Gwani Aisami, daga lokacin da aka ce an kashe shi har yanzu da nake magana, ba wanda zai ce maka ga wata kotu mutanen da suka kashe Gwani Aisami ana shari'a da su akan kes ɗinsa, ko an kai ƙarshen shari'ar, ga hukuncin da aka yi musu sakamakon kisan Gwani Aisami. Dama maganan Malam Jafar da maganan Albani, wannan ta riga ta zama matsala ce da sai da in an haɗu gaban Allah a jira a ga Allah subhanahu wa ta'ala mai zai. Na faɗa na ce nan kusa-kusa akwai Malam Umar Kuma kafin shi, shi ma akan hanya da daddare aka kashe shi da sunan barayi ne. Sannan akwai shi yanzu an je an haura gidansa da sunan 'yan daba ne, 'yan kalare suka je. Ka ku duba ku gani fa, malamin addini wanda wani na da ƙarfin halin da zai iya ɗaukan wuƙa i buga mai da sunan ya zo zai karɓi wani abu a gurinsa. Wallahi Malam Albani, Albanin Kure, ba kuɗi yake da shi ba. Rayuwa ce irin tamu ta ɗaliban karatu da za a ga kana rayuwa cikin rufin asiri a ɗauka cewa ko kuɗi kake da shi. Tunda abokin kuka ne, idan abu ya taru za ka faɗa mai mutuwa. So yana daga cikin mutanen da mukan tattauna matsaloli na cikin gida da shi wanda ba da kowa kake ainihin wato tattaunawa ba. Amma aka iya haurawa aka je gidan shi je da daddare aka kashe shi a garin ainihin wato Gombe. Sannan kuma an ce an tafi da wayarsa. So a irin wannan ne kullum muke faɗa wa hukumomi, lokacin da duk ya zamanto abin da ya kamata hukuma ta yi ba ta yi, na rantse da Allah ba doka a hannu ba, in ana ɗaukar doka a ka sai mutane sun ɗauka. Wannan shine abin da ke faruwa. Don haka a Allah malam na faɗa cewa mutane sun manta Malam Umar Kumu, Kuma tana cikin jihar Gombe ne. Shi ma haka da daddare aka kashe shi akan hanya, kuma ta hanyar harbi da sunan barayi ne suka kashe shi. Har yau tun da aka ce an kashe Malam Umar Kumu, ba wanda zai ce maka ga makomar kes ɗin, ga wanda suka kashe shi, ga sakamakon da aka fitar, babu. To yanzu wayannan tun da ana tunanin 'yan daba ne, Tunda su ake ce musu 'yan kalara a jihar Gombe. Kuma bayan sun yi kisa sun ɗauki wayar shi sun tafi da ita. Kowa ya san in dai an ɗauki wayar mutum an tafi da ita, in ana so a yi tracking a gano wayar ina take, ana iya ganowa, ana iya ganowa. Yanzu kwanan nan ga Dr. Garba, Dr. Isa Garba na yaya, haka aka zo garin Guru, daga yayi wa'azi akan wata matsala aka ƙone mai mota. Haka fa ake yi fa. San tare da haka kuma saboda zalunci sai kaga kullun ahli sunna su ake wa ta'addanci, sannan kuma sai a jingina musu ta'addanci saboda tsabar zalunci. Wannan shine abin da ya faru. Saboda haka Malam Albanin Kure, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ji kansa, Allah subhanahu wata'ala ya masa rahama, Allah kuma ya sa iya wahalar kenan. Amma ga duk mutumin da isan Malam Albanin Kure, ya san hazaƙarsa da ƙoƙarinsa wajen karantarwa da ba sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kariya da hurɗarsa da mutane ta kirki, wallahi in ka ji labarin cewa ga irin kisan da aka yi wa Malam Albanin Kure, dole abin su ya taɓa ka, kuma dole abin su ya ɗaga maka hankali. Wannan kenan. So kwanaki na wannan maganan masu ƙwacen wayan nan, wasu suna ganin kamar na yi zafi. Ita matsala idan tana da girma ba ka sanin wato muhimmancinta da hatsarinta sai idan matsalar ta zo kanka. Da haka ni kiran da zan yi kira ne kamar haka. Shi yasa kullum nake faɗa a masu in ana zagin mu, ku zagi ya daina damun ku, maganan zagi an wuce gurin. Yanzu ga Malam Albanin Kure, ba maganan zagi ba ne, kisa ne ije ibiyo ba. To wanda in ana zagi kuna ɗalibai ba kwa iya haƙuri, ran da matsalar da ta zo wacce ta wuce zagi ita ce za ta samu malami, yaya za a yi? Yaya za a yi? To saboda haka abin da malamai suke cewa, man lam yamut bisayfi, duk mutumin da bai mutu da takobi ba, mata bi ghairihi, to sai ya mutu da wani takobin. Tanawwa'atil asbabu, asbabu ne na mutuwan suka ainihin wato nau'antu, amma wal mautu wahidun, mutuwa ainihin wato ɗaya ce. Wannan shine abin da ainihin wato ke tafiya. Allah ka ji kan Malam Abdullahi Gwandu, lokacin da ya rubuta Risalatun Nasa'ihi, ya aika ma 'yan uwansa Fulani akan su tashi su yi riko da da'awar Shehu Usmanu. Sai ya zamanto Malam Mustapha yana daga cikin farkon wanda suka karɓi da'awar wannan risalar tashi. Da Malam Mustapha irasu, wannan abin ya taɓa Shehu Usman a Shehu Abdullahi Gwandu, ya zo ya sake rubuta risala ta rasa ta waƙe na ta'aziyya. Yana faɗa ciki yana cewa anar iwa'uka id araka daru bi fi'aliha min annaha gaddaru. Lokaci yayi, anar iwa'uka, lokaci yayi da ya kamata dan uwa ka koma zuwa ga Allah. Id araka daru, lokacin da wannan gidan na duniya take nuna maka bi fi'aliha, da yawan aikin da take yi, min annaha gaddaru, cewa tana da yawan tadda alƙawari, ba ta cika alƙawari. Sai ya ce darun ya mutu biha habibuka la tarun farhan bidari safwa akdari. Gidan da kana ji kana gani babban masoyinka zai mutu, sai ce to kada ka nemi farin ciki na dindindin ga gidan da yake fiyo watanta, suwan watanta, farin watanta ma gurɓatacce ne. Sai ce lakin na hada lam yakun bid'an biha qad mata fiha qablahu al-akhyaru. Yace lakin na hada, wannan abin da ya faru na mutuwan Malam Mustafa, sai ya ce lam yakun bid'an biha, ba wai shi ba ne farko, ba yanzu aka fara ba. Lam yakun bid'an biha, sai ya ce qad mata fiha qablahu al-akhyaru. Gabanin a kashe Malam Albanin Kure, al-akhyaru zababbu waɗanda suka gabata wanda muke kyautata masa zato, irin su Malam Albani, su Malam Jafar, an musu irin wannan kisan. Sai ya ce wala sawfa tamdi mislahum wa tazuqu ma qad zaqahu al-akhyar wal ashrar. To wallahi da sannan kai ma zaka wuce lahira, kuma wallahi sai ka ɗanɗani wato abin da asharare suka ɗanɗana lokacin mutuwa ko mutanen kirki. Ba abu ba ne wanda zai ainihin wato ƙyale ka. Ya faɗi sifofin Malam Mustapha na kirki, haka muwa muke faɗan Yanzu abin da muka sani na kirki akan Malam Albanin Kure, har ya je inda yake faɗa cewa ma da lahwal jahiliyyati qad min halis siba hatta atal inzaru. Malam Mustapha ya ce bai taɓa kutsa ma wasa na jahiliya ba tun yana hali na yarinta, hadda abin da Allah ke wa ɗan adam gargaɗi da shi na mutuwa na farfara. To haka Malam Albanin Kure ita so. Shi yasa sai ya ce wala qad faqattu akan habiban nasirin fi dinina idza a'wadal ansaru. Yace na rasa babban masoyi mai taimako cikin addinin mu a daidai lokacin da addinin yake buƙatar wanda za su bashi ainihin wato gudunmawa. To har ya je inda yake faɗan cewa wato subhana man qahara al-qala'ika kullaha bil mauti wa huwa al-wahid al-qahhar. Tsarki ya tabbata ga Allah wanda yafi ƙarfin kowa ta hanyar sanya kowa sai ya mutu, amma Allah shi kaɗai ne makaɗaici marin jayin da baya ainihin wato mutuwa. Wannan kenan. Abin da zan yi kira akan shi abubuwa ne kamar haka. Abu na farko shine malaman sunna da ke garin Gombe shine su tashi wannan matsalar su tare ta. Idan ba su ɗaukan mata mataki ba, an kashe Malam Umar Kumu yau ba wanda ya san ina makomar kes ɗinsa yake daga lokacin da aka ce an kashe shi akan hanya, kuma ɓarayi ne suka kashe shi. Yanzu ga shi an zo an kashe Malam Albani na Albanin Kure, sannan ga ba da daɗewa ma ga kes ɗin Gwani a Sami da aka kashe su. Wannan an ma kama waɗanda suka yi kisan, amma har yanzu ba wanda zai ce maka ga hukuncin da aka yi musu, ga kuma kotun da ake ci gaba da jigila da su don tabbatar musu da hukunci akan kes ɗin da aka yi. To abu na farko, malaman Gombe da kuma duk inda malaman sunna suke a Najeriya, lokaci yayi da ya kamata su sani. Na rantse da Allah, farko dama tukunna ba wanda zai kare su in ba Allah subhanahu wata'ala ba. Sana abu na biyu, tunda su ba sa ma kowa ta'addanci, to su ɗauki matakin da duk ake ɗauka wanda doka ta yadda da shi a ƙasa don kare kansu. Wannan shine abu na farko. A ƙarƙashin wannan shine, tunda ana da zargin 'yan kalara ne, na rantse da Allah yau tunda aka ɗauki wayar shi aka tafi da ita, billahi allazi la ilaha illa huwa, idan gwamnan Gombe Inuwa Yahaya yana da interest, yana so sai an gano wanda suka yi wannan aikin, na rantse da Allah yau wace rana, ba yau Laraba ba, wallahi gobe Alhamis kafin Juma'a sai an gano wanda suka yi wannan. In aka yi amfani da jami'an tsaro na farin kaya na DSS da jami'an tsaro na CID na police da duk jami'an tsaron da ka sani, kai wallahi masu irin wannan nau'in ɓannar da za su je su haƙura, in aka nemo maɓannata irinsu da an yi magana, wallahi za su iya gane su wane ne suka yi wannan aikin. So abu na farko, gwamnati ta sani ta jihar Gombe hususan, Malam Albanin Kure yana da haƙƙin da wajibi ne ga gwamnati sai ta binciko suwa suka yi wannan abin. Shine abu na farko. Sana abu na biyu, in an binciko maganan wai a ce wai ba a gane su ba, wannan kisan da aka yi ya tafi a banza. In kaga an ce wai ba a gane waɗanda suka yi ba ko ba a san su ba a yanzu, kuma a nan gaba ba hanyar da za a binciko, maganar banza ce, saboda wanda aka kashe watakila bai shafe su ba kisan. Amma lallai ina kira ga malaman da ke jihar Gombe, lallai lokaci yayi wannan abin su taka mai birki. Ɗaya kenan, ta hanyar dole a binciko waɗanda suka yi a yanzu, sannan kuma a hukunta su. Sannan kuma iyalan Malam Albanin Kure da 'yan uwansa akwai buƙatar dole gwamnatin jihar Gombe ta biya diyar shi. Sana abu na uku, duk inda Ahlus Sunna suke a Gombe, wanda aka san ita ce wannan ɗabi'ar su ta irin wannan sare-saren, in har za a je a kashe musu malami, to ya kamata su san cewa lallai su sanar da su cewa antum harbiyuna, ku abokan gaba ne, ku abokan faɗa ne. Saboda haka A irin wannan guraren ne in na yi magana sai a zo a ce na yi zafi. Wata maganar in na yi baka san dalilin da yasa nake yin ta ba. Abin da na sani kai baka sani ba. Abin da nake kai, kai ba shi kake kai ba. Ba za ka san dalilin da yasa aka yi wata magana ba. Amma tunda muna ganin a kashe yau, gobe a kashe, jibi a kashe, kuma babu wata natija, to yanzu shikenan haka za a ci gaba da zaunawa, jibi kuma a sake kashewa, babu wata natija? Ai ba zai yi ba ai. Saboda haka maganan wannan wanda suke irin wannan nau'i na ta'addanci su je su yi kisa, na rantse da Allah in aka tattara wa'annan kaf a garin Gombe, Malam Albanin Kure ya fi su amfani ga al'umma. Amma yanzu gashi kare ya zo ya kashe ragon layya. Wannan shine abin da ya ainihin wato faru. Saboda haka abu na farko, wajibi ne ga gwamnati ta sa sai wallahi in ana so a gane wanda suka je suka yi wannan kisan, na rantse da Allah za a gane. To wajibi ne malaman jihar Gombe su sama gwamnatin jihar Gombe fureju, wallahi sai an gano wanda suka yi wannan kisan. Abu na biyu kuma a hukunta su. Sana abu na uku kuma a biya diya. Sana abu na huɗu, lokaci yayi da malamai da kowa a gari da za su tashi wannan abin da ake na dabanci a jihar Gombe su taka ma abun birki. Idan ba za su taka ma abun birki ba, to wanda duk aka je aka taba ma 'yan uwa, yana da 'yan uwa, to ba magana ba ce ta wai a shikenan kawai. Yawa, ni dai ina faɗa, yawa, ba wanda zai zo ya min ta'addanci in san wani ne, wallahi kuma ina da yadda zan in rama ban rama ba. Maganan famani ta da alaikum fa'atadu alaihi bi misli ma ta da alaikum tana nan. Tunda mun gane kawai yanzu a Najeriya in an zo an maka ta'addanci, in ba kai karama da kanka ba, an maka banza, ba abin da zai faru. Haka ake. Wannan shine, wannan su ne shawarar da nake bayarwa guda huɗu. Shawara ta farko, malaman jihar Gombe su sama gwamnatin jihar Gombe fureja, dole sai an binciko wanda suka je suka yi wannan ta'addancin. Abu na biyu, in an binciko su bi su tabbatar sai an musu hukuncin da ya dace. Sana abu na uku, su sa gwamnatin jihar Gombe ta biya diyar shi wannan dan uwa da aka kashe. Sana abu na huɗu, wannan abin dole su tashi su ɗaukan mai matakin kawar da shi. In ba haka ba, abin da ya samu Malam Albanin Kure, na rantse da Allah, ko a hanya ko a ina yana iya samun kowane malami a jihar Gombe. Wannan shine. Sannan ina kira abu na biyar, lokaci yayi duk inda Ahlus Sunna suke, musamman a Najeriya, ku gane cewa ba wanda zai iya tsare ku. Dama asali ba a dogara ga kowa ba in ba Allah ba, duk abin da ake riko ne ake na asba. To dole kowa ya isti'idadin shiri wanda ya dace da doka da musulunci. Ko a hanya mutum ya haɗu da kai, ya tabbatar wallahi ba wai a banza haka kawai ya kashe ka ba. Wannan shine kiran da mu muke yi a yanzu. Da haka Allah subhanahu wata'ala ya ji kan Malam Albanin Kure, Allah ya yi masa rahama. Abin da ya amma abin akwai bakin ciki. Ku duba ku gani a daidai lokacin da yanayin rayuwa ya zamanto abubuwa sun zama haka, mutum magidanci mai mata kusan huɗu da yara da komai, an zo an jefa iyalan, duk abin da za a yi musu a duniya, ko diyar ubansa aka biya, billahi allazi la ilaha illa huwa, bata kai ransa kima ba lokacin da yake da rai. Sannan mu ga hasarar da aka yi mana ta fuskar addini, ta yadda abin da yake karantarwa, waɗanda suka taru da ire-irensu suka kashe shi, in ka tara suka ce su zo su yi ma addini wannan amfanin, ba za su yi wannan amfanin ba. Amma abin tsakani da Allah, ‘yan uwa, yana da ciwo ƙwarar gasken gaske, abin yana da ainihin wato damuwa. Ina faɗar wannan maganan ne tsakanina da Allah, tunda system ɗin da muke kai kenan. Na san abin da ya faru da shi abu ne mai sauƙi, yana iya faruwa da ni gobe ko jibi. Shine dalilin da yasa kuka ji na ci a tashi a tare rigiman nan tun kafin ta ƙara so kan kowa, a tare ta tun tana kan wani. Wannan shine. Allah subhanahu wata'ala ya ji kan Malam Albani, Allah ya yi masa rahama, Allah kuma ya sa ya ainihin wato huta.
Da haka insha Allah ana sanar da ni cewa akwai a sallar jana'izarsa da za a yi ƙarfe 1 bayan sallar azhar ɗin nan. Muna roƙon Allah kuma lallai har ta gwamnatin tarayya ya kamata ta yi wani abu akan wannan. Wannan kenan. Saboda haka in ɗaliban sunna za su ci gaba da zama banzaye, ya zamanto malaman su kaɗai ake kashewa, kuma ƙasa ta ci gaba da zauna lafiya ba abin da za a yi, wannan ya rage ainihin wato nasu yawa. Amma lallai waɗannan matakan da na faɗa na ce gwamnati ta yi, to lallai ya kamata ya zamanto wato waɗannan matakan aka ainihin wato ɗauka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansa, Allah kai masa rahama, Allah kuma ya sa ya huta. Abin da ya na aiki mai kyau Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa, na kurakuran Allah kuma ya yafe masa. A madadina ni da nake magana, na san Malam Albanin Gombe alaƙarsa da shugabannin ƙungiya na ƙasa alaƙa mai kyau. Sannan na san Malam Albanin Kure alaƙarsa da shugabannin ƙungiya alaƙa ta jiha mai kyau. Daga nan gurin ina miƙa saƙo na ta'aziyya zuwa ga shugaba na ƙasa da kuma wato Sheikh Abdullahi Balalau da kuma sakatare na ƙasa Sheikh Malam Kabiru Gombe da kuma mataimaki Sheikh Isa Taliyawa Gombe da kuma shugaban ƙungiya na jiha Alhaji Salisu. Ina miƙa saƙo na jaje da ta'aziyya gare ku khususan a sannan wa bil umumi ga dukkan ahlus sunna da ke garin Gombe, irin su Malam Musa Mai Hula, irin su Malam Albanin Gombe, irin su Malam Muhammad Gidado, irin su a babban malaminmu Malam Adamu da Kuro da ire-iren su. Muna miƙa saƙo na ta'aziyya zuwa gare su, a irin su Malam Adam Mai Hula, akan Allah ya ji kan ɗan uwa, Allah ya masa rahama, Allah kuma ya sa ya huta. Mu kuma idan tamu mutuwar ta zo, Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe a kowane yanayi in za mu mutu. Alfarmar da muke roƙo Allah subhanahu wa ta'ala yi mana, Allah ka sa lahazan mu ta ƙarshe da za mu mutu, Allah ka sa mu bar duniya da imani mai kyau. Allah ka sa sanda mutuwa za ta zo mana mun gyara alaƙar mu da kai, abin da muke mara kyau mun tuba mun koma zuwa gare ka. Wannan shine. Da haka insha Allah mutanen da ke cikin garin Gombe ana sanar da su cewa akwai jana'izar wannan dan uwa insha Allah ƙarfe 1 a nan cikin garin Gombe. Allah ya ji kansa, Allah kuma ya masa rahama, Allah ya sa ya huta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.